Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Batul, wanda Aishat da kuma Khalisat Haidar suka rubuta. Wanda za mu dinga kawo muku shi a wannan dandali namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau insha Allah. Domin ba da shawara ko kuma wanda yake so a karanta mai wani littafin, za ku iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Muna godiya sosai da sosai, sannan kuma muna muku fatan alkhairi. Da fatan za mu ɗauki abubuwa masu kyau mu yi amfani da su na wannan littafi, marasa kyau kuma Allah ya ba mu ikon guje musu, amin summa amin. Batul kashi na ɗaya. Sanye take da abaya baƙa ya sha aiki da stones. Ta yafo ƙaramin gyalenta na abayar tare da rafin ɗin shi. Ƙafarta sanye take da wani takalmi haɗaɗɗe shi ma mai kyau, ya sha aiki irin na abayar tata. Siririya ce sannan ba doguwa ba, tana da shape mai kyau irin wanda ake kira da figure eight. Ba ta da haske kuma ba ta da duhu sosai. Irin dai kalar da mutanen nan suke kira chocolate colour ne, kuma wankan tarwaɗa ce a Hausance. Ɗan ƙaramin fuskar ta zagaye yake da ƙaramin baki, yayin da dogon hancinta ya dace da mazauninsa. Idan ta yi murmushi kuwa dimple ɗinta ne yake lotsawa ya ƙara ga ƙara hasken annurin fuskarta. Idanunta kuwa haske ne da su tamkar farin wata. Mai karatu, idan na tsaya zayyano maka yanayin kamarta, to lallai za mu kwana ba a gama ba, domin dai babu ƙarya masha Allah Batul kyakkyawa ce. Riƙe take da iPhone ɗinta hannun hagu yayin da ɗaya hannun take riƙe da ƙaramin yaro da bai wuce shekara 3 ba. Tafiya take yi a hankali kuma cike da nutsuwa, sannan ga hadari da ya rufe ko'ina a cikin garin, ruwa koyaushe zai iya saukowa, sai iska mai daɗi da take ta kaɗawa. A hankali ta isa filin Idi na Ramat Square da ke Maiduguri. Ta juyo sannan ta kalli yaron da take riƙe da hannunta sannan ta ce, "Baby, ka ga, kada ka sa su mama su tafi su bar mu ko? To ai shi kenan, ya kamata ka yi sauri. In muka rasa sallah." Yaro kawai ya yi dariyar shi mai kyau ya ce, "Ai za mu yi sallah har in roƙi Allah ya bani irin class ɗin Yaya Ahmad." Ta ce, "To ka ga mu yi sauri sai mu yi sallah." Yaron ya dube ta sannan ya ce, "Yaya Batul, ai ke ce ba kya yin sauri, ina ta jan hannunki amma ko ina ba ki yin sauri, kamar ba kya son tafiyar. Idan ba mu yi haka ba to ta yaya za mu je mu samu su mama?" Daga gefen mata suka samu waje suka shimfiɗa musu, suka samu har an shimfiɗa musu abin sallah sannan suka zauna. Wata farar mata ce mai kyau da ba za ta wuce shekaru 35 ba zuwa da 8. Tana riƙe da jariri, ta juyo ta dube su ta ce, "A ina kuka samu hulan?" Batul ta ce, "Anti, a mota ya bari." Matar da aka kira da anti ta ce, "Ai ke kike biye mishi, da kin bar shi ya yi sallah babu hula a kansa tun da da gangan yake cirewa." Batul ta yi murmushi ta ce, "Anti, ai da yanzu ba ma jin huɗuban da ake yi." Anti ta ce, "Haka ne." Ta juya ta kalli wata yarinya ta ce ta bata da ba ta wuce sa'arta ba ta ce, "Fa'iza, ki ɗauko min jakata da na ce ki fito min da ita ko? Don ina so in yi sadaka idan an idar da sallah." Yarinyar da aka kira da Fa'iza ta ce, "Eh, Yaya Batul, na ɗauko." Ga shi nan ma ta ɗauko jakar. Jakar ta ɗauko mai ruwan toka da kana gani ka san an kashe naira. Ta miƙo wa Batul, ta amsa ta yi murmushi sannan ta ce, "Na gode, Fa'iza." Haka suka zauna shiru suna sauraron huɗubar da ake yi. Ana gamawa aka tada sallar, Batul ta dubi Fa'iza ta ce, "Tunda ba kya sallah ki karɓi abit ki riƙe." Hannun anti ta ce, "To Yaya Batul," sannan ta karɓa. Ta karɓi jaririn da ke ta wasa sannan ta koma gefe, su kuma suka yi kabbara suka nutsu don su nuna godiyarsu ga Allah da ya sa suka gama azumi lafiya har suka kai ga sallah lafiya. A haka suke zaune bayan an idar da sallah har Imam ya gama huɗubar bayan sallah da wa'azi da tunatarwa. Nan dubban jama'ar da suka halarci masallacin suka fara ƙoƙarin kama hanyar gidansu.
Tashi ya yi tare da miƙewa daga kan lallausan katafaren gadon da yake kwance a kai. Yana mai karanto addu'ar tashi daga bacci, "Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur." Sannan ya ƙara da yi wa Annabi salati. Ya tashi ya juya ya kalli agogon da ya farkar da shi daga bacci, ya ga har 6:40 ta yi. Ya yi sauri ya ƙarasa toilet ɗin da yake manne a jikin ɗakin shi. Cikin hanzari ya yi sauri ya yi brush, ya yi wanka, sannan ya fito daga toilet ɗin ɗaure da towel da kuma wani towel ɗin a hannun shi, yana goge fuskar shi da ita har ya ƙaraso gaban wani makeken madubi da mutum kan kalli kanshi gaba ɗaya tun daga ƙasa har ƙafa. Ya dinga goge kanshi. Zai shafa mai ya ji ƙarar wayar shi na ringing, da har ya yi kamar ba zai ɗauki wayar ba, sai kuma ya juya ya ƙarasa inda wayar take. Yana ganin mai kiran da sauri ya maza ya ɗauka tare da zama, sannan ya rusuna kamar mai kiran na gaban shi. Zama ya kafin ya kara wayar a kunnen shi tare da cewa, "Hello, amma." Ya ce mata, "Ina kwana?" Daga ɗaya ɓangaren ta amsa. Duk a cikin yaren Kanuri suke gaisuwar. Sannan aka sake ce mishi, "Abu, ka shirya, ka shirya ne?" Ya ce, "A'a, saura mintuna kaɗan na gama shiryawa, amma yanzu zan fito nan da 'yan mintuna." Ta ce, "Yauwa, ɗan Shehu ya ce bana ƙarfe 8 za a yi sallah, kuma ka san kai ne za ka tafi da shi." Ya ce, "To shi kenan, in an gani nan zuwa." Ya katse wayar ya ajiye. Closet ɗin shi ya nufa ya buɗe, sannan ya ɗauko wani sky blue ɗin shadda mai kyau da tsada, ya ɗauko links ɗin shi ya sa, sannan ya sanya su a hannayen rigar tashi tare da ɗauko hularsa blue mai ratsin black brown ya seta ta a kan shi kamar dan shi aka yi hular. Ya zauna sosai, ya ɗauko agogon shi mai kyau da tsada ya maƙala hannun shi na dama, sannan ya ɗauki turaren Tom Ford ya gama fesawa a gaban mirror jikin shi kamin ya koma gaban coffee table ya ɗauki key ɗin motar shi da ke ajiye a kai da kuma wayarsa, sannan ya sauko takalmin shi baƙi ya fito daga ciki tare da kallon agogon hannun shi ya ga 7 daidai. Saukowa yake daga kan benen cikin kwanciyar hankali da nutsuwa har ya ƙarasa sauka ya isa wani katafaren falo da girman shi ya ɗauki set ɗin kujeru har uku. Ƙarasowa ya cikin falon ya isa wajen wani dattijon mutum mai ɗan haske yana sanye da kaya na alfarma. Sanye yake da farin gilas idon shi, hannun shi kuma riƙe yake da remote. Ya saka tashar Iƙira a gaba yana ta kallon yadda musulmi ke nuna farin cikinsu ga Ubangijinsu. Gaban shi kuma glass table ne ɗauke da flask ɗin tea, an zuba kaɗan a cikin kofi. Ya ƙarasa tare da zama dab da shi dattijon tare da ce mishi. Ya ce wa tsohon, "Abi inda watu," wato yana nufin ina kwana. To sai dai ku yi haƙuri, ni ba Kanuri ba ne. Wannan Aishat ne da Khalisat Haidar suke rubutawa, don haka ni dai sai dai na fassara muku kawai. Tsohon ya ce, "Abu Turab, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah, Abi." Sannan ya ce mishi, "Jiya na tura Abubakar ya ce maka an sanar da ganin wata sallah daga fadar Shehun Borno. Ya ce min ka rufe ƙofa kuma wayoyinka ma duk a kashe yake." Ya ce, "Eh Abi, na gaji ne jiya, shi ya sa na shiga gida da wuri. Na kulle ƙofa kuma na kashe wayar tawa gaba ɗaya. Ƙauyukan da muka je kai zakka ne, hanyoyin babu kyau. Amma Masa ya kira ni ya faɗa min baban shi ya ce an ga wata gobe, kuma na san Shehu da kanshi zai kira ya sanar da mutane da kai. Shi ya sa ban sauko na faɗa maka ba. Tun jiya Shehu ya kira ni." Ya ce, "Ok, bari na shiga. In Amma ta fito. Kuma Amma ta kira ni tun safe ta gaya min cewa tare ka shirya tare za mu tafi da kai masallaci. Shi ya sa ban sau." Ya yi murmushinsu na manya ya ce, "Ai Amma tun ƙarfe 5 ta tashi ba ta koma ba, sai da ta tashi kowa har masu yin aiki tun ƙarfe 5 suka tashi suna hidima." Ya ce, "Ai Amma akwai ƙoƙari." Sannan ya tashi ya sauka daga kan matakala da ba su fi biyar ba, ya bi wata hanya har ya isa kicin tare da sallama. Wata mata ce mai ɗan madaidaicin jiki kyakkyawa fara ta juyo ta dube shi tare da amsa sallamar shi ta ce, "Abu, kowa ya tashi a gidan nan, kai baka tashi ba, kuma bana ƙarfe 8 za a yi sallah. Abi tun ɗazu ya shirya yana jiran ka." Ya murmushi tare da ƙarasawa wajenta ya rungume matar tare da sumbatar goshinta ya ce mata, Amma barka da sallah. Ta yi murmushi kamar ba ita ake faɗawa ba yanzu. Ba ita ke faɗa ba yanzu. Barka dai Abu Turab. Suna tsaye a nan a haka wani saurayin yaro fari kyakkyawa dogo amma bai kai Abu girma ba. Ya shigo tare da gyaran murya ya ce, amma mun ya ce amma. Ta juyo ta ce, babana kai har ka shirya ne? Ya ƙaraso tare da ɗaukan apple da ke cikin basket ɗin kan kicin ɗin. Ya ɗan ɓata rai ya ce, amma an manta da mu ana kula da babban yaya ko? Da a ce yana gidan shi yanzu. Abu ya juyo ya harare shi ya ce, ai sai ka kai ni gidan nawa. Amma ta ce, ai gaskiya Sadiq ya faɗa, da a ce ka yi aure ai da yanzu kana gidanka. Abu ya girgiza kai kawai ya fita, amma ta dubi Sadiq ta ce, mu je ka yi breakfast sai mu tafi masallaci. Sun fito kenan sun ƙarasa dining area mai ɗauke da round dining table mai adon royal gold a kai. Kan dining table ɗin ɗauke yake da abinci na alfarma kala-kala. Zagayen tebul ɗin da yake da kujeru guda 12. Sun ja kujerun kenan za su zauna kenan wata yarinya fara kyakkyawa da ba za ta wuce shekaru 16 ba ta fito. Ta fito a guje tana faɗin, amma wanne zan saka? Bata ƙarasa maganar ba, ta yi shiru tare da riƙe baki ta ce, oh yaya Abu, ina kwana? Ya dube ta ya ce, kin tashi lafiya? Ta ce, eh, alhamdulillah. Ta juya ta kalli mamansu ta ce, Ammi, yaya Abu ba ya tafi umara ba? Sadiq ya juyo yana dariya ya ce, bai tafi ba, kuma da shi za ki tafi masallaci. Ta ce, amma lokacin da muka yi waya da ina school ai ce min aka ya tafi. Sadiq ya sake murmushi ya ce, to ya fasa. Ta sake duban amman nata ta ce, amma wanne zan saka? Amma ta ce mata ki saka blue ɗin. Ta ce to. Ta juya ta nufi Abu. Ta nufi yaya Abu ta ce, da Abi za ku tafi masallaci? Kanshi da yake duƙe yana danna waya ba tare da ya ɗago ba ya ce mata eh, amma da Sadiq ba su ce komai ba, tsayawa dai suka yi suna kallon ta don su ji dalilinta na tambaya, amma bata ce musu komai ba, ta koma jikinta a sanyaye tana fara tafiya. Ta ji ya ce, Farida. Ta ce, na'am ya Abu. Ya ce mata saura ki tsaya kwalliya ki ɓata min lokaci. Ba tare da ta ce komai ba ta juya ta ci gaba da tafiyarta har ta je ɗaki, sannan ta zauna a kan makeken gadon da ke ɗakinta. Ta fara yi wa kanta magana tana cewa, yaya abun nan kullum wai sai da Abi zai tafi, ya san kullum Abi nake bi, shine kuma shi ma yau zai ce zai bi shi su tafi, kuma ya dinga hana mutane magana wai shi baya son surutu. Ni nan gaba ma sai na daina bin Abi da Amma masallaci, ina tafiya da kaina. To jama'a, da fatan za a yi min afuwa sakamakon tsaye-tsaye da kuka ji ina yi, rubutun ne ba shi da kyau sosai. Amma ce ta kira ɗaya daga cikin masu aikin gidan ta ce, Fanni, ba a kawo shayin Abu ba. Da sauri ta tashi ta je ta ɗauki flask ɗin ta ajiye, ta juya ita kuma Amma ta tafi ba wa mijin nata abincin shi. Ya ɗauki flask ɗin tare da zubawa a kwaf yana kurɓa kaɗan-kaɗan. Ƙanshin shayin ne ya sa ni matsawa baya, saboda idan na ci gaba da shaƙa zan iya cewa a zuba mini. Bayan ya gama shan shayin ne ya fara zuba abinci da naman kaji ya shiga ci. A hankali ya dinga ci har ya gama, sannan ya miƙe ya je wajen wanke hannu da ke kusa da dining area ɗin. Ya wanke hannun shi ya tsane da towel, sannan ya buɗe firij ya ɗauki robar ruwan faro. Ya juyo ya tambayi Sadiq bayan ya kurɓi ruwan, wane masallaci za ku je da Amma? Ya ce filin polo za mu je. Ka san bata cika son zuwa Ramat Square ɗin ba. Ya ce to ni zan wuce, bari in je in kai Abi. Idan Abi ya gama sai mu tafi. Allah ya kai ku lafiya, sai kun dawo. Ya sake cewa Sadiq, ka yi tuƙi a hankali saboda ka san titunanmu ba kyau ne da su ba. Sadiq ya yi dariya ya ce ai ni ma Ammi ta ce ba sai ka gaya min abin da zan yi ba. Falon ya ƙarasa ya tarar Abi ya gama cin abinci har ya miƙe yana saka babbar rigar shi. Amma kuma na fesa mishi turare sannan ta gyara mishi hula.
Abu ya yi murmushi yana son yadda suke kula da junansu duk da sun tsufa. Abi ne ya juyo ya kalle shi, "Yauwa Abu Turab, mu je, lokaci ya kusa ƙurewa." Sai kuma ya tuna ashe sarkin rigimar tasa bata fito ba. Ya buɗe baki kenan zai yi magana sai ga ta ta fito da murmushinta mai kyau. Ta saka riga da siket ɗin super yellow mai shuɗin fulawa da hijab ɗinta shi ma blue, hannunta riƙe da jaka. Tana zuwa ta je ta ƙaraso ta rungume babanta, sannan ta tambaye shi, "Abi, yaya kake, ka tashi lafiya?" Ya ce mata, "Sosai mana, kin yi kyau fa, mu je ko?" Ta ce, "Okay." Su ukun suka fita. Suka je inda motar take fake, ya buɗe wa baban nasu mazaunin da ke gefen direba, Farida kuma ta shiga baya. Kamin su fita amma ma suka fito ita da Sadiq sanye da lafiyayyen green and red ɗin atamfa mai kyau. Wajen fakin mota suka nufa, sai da suka shiga suka tada suka fita tukunna Abu ya bi bayansu. Su suka yi hagu, su kuma su Sadiq suka bi ta dama. Tuƙi yake cike da nutsuwa da kwanciyar hankali kan titin Kashim Ibrahim Road. Ba a jin komai sai ƙarar AC da ke busa iska mai ƙanshi da daɗi har suka ƙarasa masallacin suna ta faɗin "Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah", kamar dai yadda ake zikiri idan za a je sallar Idi. Abin da yake ta maimaitawa har suka isa masallacin kenan. Suka samu waje suka yi fakin, sannan ya fito ya buɗe wa Abi ƙofar. Farida ma ta buɗe ta fito, ta miƙo mishi sallaya daga bayan mota, sannan ta kalli Abi ta ce, "Bari in ƙarasa side ɗin mata." Abi ya ce, "Okay mamana." Bayan idar da sallah ne anti ta ɗauko jakarta ta ciro rafar 'yan 500-500 sababbi fil ta miƙa wa Batul ta ce, "Gashi ki bayar da sadaka. Ai baba ya baki naki ko?" Batul ta ce, "Eh, ya bani." Sannan anti ta sake cewa, "Ni za mu je mota da su Yusra da Abid. Saboda Abid ya fara jin yunwa, in kin gama ki same mu." Ta ce, "To anti." Ta karɓi kuɗin ta saka a jaka ta ce, "Sai na zo." Su kuma suka tafi. Hajiya, Allah ya sa an yi a sa'a muna, Allah ya sa muna da rabon ganin baɗi Hajiya. A taimaka fi sabilillah. Batul ce ta ƙarasa inda mutanen nan ke ta wannan bara. Almajirai ne da suke zaune, ta ciro kuɗi daga cikin jakarta bandir ɗin 500-500 ta dinga raba musu. Su kuma suka yi ta yi mata addu'a. Tana cikin rabawa ne iska mai haɗe da ruwa ya fara saukowa. Take ta ba tare da shiri ba ta zube musu kuɗin a wajen da ke hannunta, ta juya za ta bar wajen kenan ta ji ta yi karo da mutum. Ta ɗago kanta da iska ke ƙoƙarin cire gyalen da sauri faɗin, "Ka yi haƙuri." Ba ta samu ƙarashe maganar ba sabida yadda ta ga mutumin ya tsaya yana kallon ta. Dogo ne sosai, don sai da ta miƙar da kanta sosai ganin ta ƙarashe ganin tsayinsa. Kyakkyawa ne sannan ba fari ba shi ne ba kuma shi ba baƙi ba ne, amma mai haske ne dai kamar ita. Nan ta tsaya tana kallon surar jikinsa saboda ya yi mata kyau sosai, tunda take ba ta taɓa ganin kyakkyawa kamar shi ba. Cikin abin da ba zai wuce sakan 3 ba, ta gama ƙare mishi kallo ta yi sauri ta saukar da kanta ƙasa. Dan hawaye har ya ciko idonta, bugun zuciyarta ya ƙaru kamar zai fito. Ya buɗe baki kenan zai yi mata magana, cikin sauri ta matsa baya daga wajen. Ba ta tsaya yin komai ba ta juya cikin sauri da ɗan gudu-gudu ta ƙarasa inda ta yi fakin. Ta buɗe ta shiga ta jefa jakarta a baya. Tana zama ta yi ajiyar zuciya. Anti ta juyo ta dube ta ta ce, "Lafiya kike ajiyar zuciya?" Ta ce, "Anti, ruwan nan ne da na gudun kan ruwan nan ne ya taɓa ni shi yasa na yi ajiyar zuciya, saboda na ji na shigo mota na tsira. Bai jiƙa ni ba ne ya sanya na yi ajiyar zuciya." Ta ce, "To ni yanzu karɓi ki mu tafi. Yusra ce ta ce tana yunwa take ji. Ga Abid ma yana ta rigima." Batul ta juya bayan mota ta kalli wacce aka kira da Yusra ta ce, "Ba sai da na ce ki ci abinci ba kafin mu fito kika ƙi, wai ke sai kin dawo Batul?" Ta juyo ta dubi anti ta ce, "Anti, kin ga Janet fa har binta ta dinga yi ta ci abinci kafin mu fito, amma ta ce ita wai ba za ta ci ba, wai a dole sai ta kwafi yadda nake rayuwa. Sannan kuma yanzu kawai ta buɗe baki ta ce mana tana jin yunwa." Yusra dai sai zumburo baki take yi.
Batul ɗin ta sake ce mata, "Ki buɗe jakana, akwai Twix, ki ɗauka ki ci. Sannan ki ba wa Fa'iza ma." Sannan ta juya ta ɗauki tissue a gaban mota ta goge fuskarta da ya jiƙe da ruwa. Ta buɗe motar ta ɗauko Orbit ta jefa a bakinta ta fara tauna. Sannan ta gyara gyalen da ta ɗaura kamar ɗan kwali. Sannan ta tada motar suka tafi. Tunda ta bar wajen yake tsaye yana kallon ta har ta shiga motar suka tafi bai daina kallon wajen ba. Sai da ya ji an taɓa shi daga baya ya juyo ya ga wanda ya taɓa shi. Ya kalli wanda ya taɓa shi tare da sakin fuska ya ce, "Masa, ya aka yi? Shehu ya bari ka bar wajen shi kuma ban ga ka saka rawani ba." Massan ya ce masa, "Bari kawai, ai ba zan iya zama a yi irin wannan hawan sallan da ni ba, yanzu haka ma gudowa na yi. Me kake yi a nan ne kai kaɗai bayan na ga Abi ma suna tare da Farida, kuma shi ma yana tare da Shehu a yanzu haka?" Ya ce, "Abu na zo yi ne amma ban yi ba ma, sai nan gaba." Masa ya ce, "Ok, mu je." Sai da ya sake juyawa tare da yin ajiyar zuciya kafin ya bi inda hanyar da Batul ta bi kafin su tafi. A gaban gate ɗin wani gida mai kyau ta tsaida motar tare da yin hon. Masu gadi ne su biyu suka fito cikin hanzari suka buɗe musu gate ɗin suna yi musu sannu da zuwa. Ƙarasawa ta yi cikin gidan har ta isa inda ake yin parking. Kamin ta tsaida motar Yusra ta yi sauri ta buɗe motar ta fita. Hafiz ya bi ta a baya. Cikin haɗin baki Anti da Batul su ma suka ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa'iza ta fito ita ma a guje ta bi bayansu tana faɗin, "Ba ku ji ciwo ba ko?" Su kuma suna ta ƙyalƙyala dariya. Yusra tana faɗin, "Ai na riga ka," shi ma Hafiz yana cewa ya riga ta. Suna ƙarasawa bakin wani sliding door mai girma na gilas suka tsaya, don ba za su iya danna ƙararrawar ba, ya yi musu nisa. Sai Fa'iza da ta ƙaraso ta danna musu ƙararrawar suna jiran buɗe musu ƙofar. Dannawa na biyu ne aka buɗe musu ƙofar, daidai lokacin da Anti Batul suka ƙaraso suka shiga. Falo ne mara tarkace, amma yana da kyau sosai. Wallpaper ne baƙi mai flowers fari a jiki. A zagaye da cikin ɗakin. Daga tsakiya akwai farin kujera mai launin shape. Ɗakin dai ba wani tarkace ba ne, amma kuma kujerun da ciki da komai da komai masu tsada ne. Kana gani ka san kuɗi ya yi kuka. Ƙanshi ne mai daɗi na sandalwood da ke fitowa daga cikin falon haɗe da iskan AC mai daɗi da sanyi. Bayan sun ƙarasa ciki ne suka wuce wani bene mai rail silver suka isa a dining area shi ma. Shi ma fari ne mai ɗauke da ratsin brown. Dogon dining table ne da kwanuka na alfarma aka jera a tsakiya. Bayan sun shiga sun zauna ne, yarinyar da ta buɗe musu ƙofa ta ce, "Sannunku da zuwa, anti." Cikin Hausar da ba sosai yake fita ba, anti ta ce mata, "Sannu Janet, su Ahmad sun fita ne? Na ga motan da suka fita da shi an yi parking." Janet ta ce, "A'a anti, sun dawo ne tun ɗazu, sun hau ɗakin su ne. Su da Baba ne dukkaninsu sun dawo, shi ma ya tafi sama." Batul ce ta juyo bayan ta ajiye wayar da take ta danna ta ce, "Ta bawa fa ko har yanzu aiki take ita ma? Bata samu ta yi wanka ba kenan." Janet ta ce, "A'a anti, ta je ɗaki ne za ta yi wanka." Ta ce, "Ok." Tafiya suke yi suna ta gaisawa da ɗimbin jama'ar da suka halarci sallar. Masa ya dubi Abu Turab. "Wai yaushe za ku koma Abuja ne?" Abu Turab ya furzar da iska daga bakin shi sannan ya ce, "Eh, zan tafi amma sai nan da kwana 3 saboda ina da wani appointment ne da minista, amma na san su Abi sai wani satin tukunna, sai sun gama shagalin sallah a nan tukunna, ni kuma gaskiya ba zan iya jiran su ba." Masa ya ce, "Ok, ni ma sati mai zuwa zan shigo." Suna tafiya har suka iso inda Abi yake. Abi ne ya juyo ya dube su tare da cewa mutumin da suke tare da shi, "Ai ga su nan ma." Mutumin ne ya faɗaɗa murmushi tare da faɗin, "Masha Allah." Ya miƙa musu hannu suka gaisa. Suka gaisa ya ce wa Abi, "Ka ga fa na daɗe ban haɗu da su ba, kusan shekaru 19 kenan, ba za su tuna ni ba ma."
Ko ma dai yaya ne, ana karatu ko kuma an gama, ko kuma aure ne za a yi? Ya faɗi magana ne tare da yin dariya. Take fuskar Abu Turab ya canja don baya son ana yi mishi magana aure idan Abi yana kusa da shi. Yanzun nan zai tada maganar ya ta mai faɗa, ya dinga magiya kenan har sai ya ba shi haƙuri. Abi ya ba wa mutumin amsa tare da faɗin, ai aure kam sun ƙi yin shi. Shi Aliyu wato Abu Turab architect ne. Dan yanzu ma haka yana aiki da minista ne a nan Abuja. Mustapha kuma likita ne, tun da ya yi karatu a Germany suka riƙe shi a can. Amma muna so ya dawo, don ba za mu bar shi a cikin Turawa ba. Mutumin ya ce, gaskiya kam, Allah ya taimaka. Alhaji Ahmad ya ce, zan wuce don na san yanzu madam suna can suna jira na, tare muka zo da su. Ga ruwan da ake yi ma zan kawo su amma kafin mu tafi insha Allah. Abi ya ce, ok, ka gaida mun da su. A ce musu mu ma muna nan zuwa. Tunda mutumin ya fara magana Abu Turab bai ɗago kanshi ba, har sai da mutumin ya fara magana aure sannan ne ya ɗago kanshi. Ya ƙare wa mutumin kallo har ya so gano inda ya san shi amma ya kasa. Sai cewa Abi bayan mutumin ya ƙarasa barin wajen. Ya ce wa Abi, amma wannan tsohon abokinka ne ko? Abi ya ba shi amsa da eh, tare da ba su labarin tare da ce musu su tafi kamun ruwan ya ƙara dawowa ya fara yin yawa. Ta miƙe kenan tana cewa anti za ta haura ɗakinta ta yi wanka ta canza kaya saboda sun jiƙe. Ta hango babanta na saukowa daga bene. Da gudu ta je ta rungume shi ta ce, Baba, yanzu nake so na je wajenka. Ya ɗan janye ta daga jikin shi yana tambayar ta, Batul, ya kayanki ya jiƙe? Ta ce, Baba, ai an yi ruwa. Ko dan ku tun ɗazu kuka dawo ne ba ku sani ba. Ya sake ce mata, Batul, yanzu sallar Allah shine kika saka baƙin kayan nan? Ai ina ma laifin ki sa fararen kaya, shine za ki je masallaci da baƙaƙen kaya. Batul ta ɗan yi ƙasa da ido ta zumburo ƙaramin bakinta kamin ta ce, Baba, ai sabo ne kuma na ga mai kyau ne fa. Kuma ma na ga ai kai ka siyo min su fa. Ya ce mata, to na ji, maza ki je ki cire kada ki yi mura. Ta yi murmushi ta ce, yanzu zan dawo ai. Ta haura sama shi kuma ya ƙarasa saukowa ƙasa. Har ta wuce wani ɗaki sai kuma ta dawo daga baya a hankali cikin sanda ta buɗe ƙofar ɗakin. A hankali take turawa. Sai da ya fara ƙara ne ta buɗe shi gaba ɗaya tana faɗin yara yara ne maza su biyar a cikin ɗakin, kowa da game a hannun shi suna ta ihu. Ɗaki ne na maza, kana ganin shi ka gan shi a hargitse. Kayansu da suka cire duk a ƙasa, duk a hargitse ɗakin sai filet ɗin da abinci da suka ci. ‘Yan manyan guda biyu ne da ba za su wuce shekara 13 zuwa 15 ba. Sanye suke da wandunan shadda sai fararen vest da yake jikinsu. Hannunsu kuma suna maƙale da agogo. Sai mai bi musu shi kuma sanye yake da rigar kaftani ɗin shi brown har da hula a kan shi. Ya tsaya a kan sofa yana ihun shi zai yi nasara. Ɗayan kuma sanye yake da tirikwata da t-shirt, shi ma yana riƙe da game controller. Ƙaramin cikinsu ne wanda duk ya fi su haske yana daga gefe riƙe da iPad a hannun shi yana ta aikin dannawa. Suna ganin ta suka yadda abubuwan da ke hannunsu. Manyan uku na ihun anti ta dawo, ƙananan guda biyu kuma suna ihun mama ta dawo. A guje suka fito kowa yana rige-rigen ya riga ɗan uwan shi zuwa wajenta. Da sauri Batul ta matsa daga bakin ƙofa, da ƙyar suka kar su buge ta tana ta dariya. Ta juya ta bar ƙofar ɗakin ta ƙarasa nata ɗakin ta murɗe ƙofar ta shiga. Tana shiga ɗaki ta nufi inda towels ɗinta ke rataye. Ta janyo ɗaya sannan ta cire kayan jikinta da suka jiƙe. Ta ɗaura towel ɗin a ƙirjinta ta nufi toilet ɗin da ke ɗakin nata. Bayan minti 10 ta fito tana ƙamshin shower gel da sabulu. Da towel ɗin jikinta da kuma na ɗaure a kanta. Gashin goshinta ya kwanta lub-lub, fuskarta ya ƙara haske da kyau.
Ta ƙaraso gaban mirror da ke cike da turarurruka da 'yan kayan kwalliyanta ta na shafawa. Ta jawo stool ɗin mirror ɗin ta zauna, sannan ta ɗauko man. A hankali ta riƙa shafa man kamar ba za ta gama ba. Bayan ta gama ne ta ƙarasa gaban closet ɗin kayanta. Ta buɗe ta ɗauko rigarta blouse da riga da siket ɗin atamfa baƙi mai pattern ɗin purple ta saka a jikinta. Kayan ba ƙaramin kyau suka yi wa jikin nata ba. Komawa gaban madubi ta yi ta shafa powder a fuskarta, sannan ta saka kwalli a idonta, ta shafa lipstick a bakinta. Ta buɗe costume box ɗinta da ke kan madubi daga gefe, ta ɗauko ɗan kunne da sarƙa silba masu duwatsu a jiki. Sannan ta saka abin hannu da zobe ɗinta shi ma silba. Sannan ta fesa turare, ta kalli kanta a madubi tare da murmushi, sannan ta koma ta zauna a kan gadonta tare da ɗaukan wayanta. Bayan ta daddanna wayar tata ne ta kara a kunne tare da faɗin, "Hello ƙawata, shi ne kika ce min a Ramat Square za ku yi sallah kuma ba ki je ba." Daga ɗaya ɓangaren ta amsa aka amsa ana dariya tare da faɗin, "Ai ke ma kin sani mana, kin san nan nake zuwa mana. Na yi shirin na kira ki ne da na je na duba na ga na bar wayana a gida. Kuma kin san in dai Yaya Abu yana gida to fa ni komai nawa baya tafiyan min daidai." Batul ta ce, "Babu wani Yaya Abu, anytime kika samu matsala sai ki ce shi ne, to duk ranar da zan gan shi sai na faɗa mishi." Farida ta yi dariya ta ce mata, "Dan baki san shi ba ne shi yasa kike faɗa haka. Ko fuskar shi idan kika gani za ki ga ko murmushi ma baya yi. Shi kawai ko da yaushe cikin haɗe rai yake. Baya yi wa ma mutane magana, wai shi ba su sam baya son surutu, ciwon kai yake sa mishi. Kuma ko ba shi zai yi ba, shi wai ba za a yi surutu a kusa da shi ba." Batul ta ce, "To ni shi kenan, duk a ƙyale wannan maganar, ni yau zan zo, don ba ya ce nan da kwana 4 za mu koma, don Baba ya ce nan da kwana 4 za mu koma, yana da aiki sosai, kuma gobe da jibi za mu je wajen su Yaya da sauran family ɗinmu." Farida ta ce, "Yauwa, to ai shi kenan, hakan ma ya yi kyau. Daman ina ta tunanin yadda zan gan ki saboda na yi missing ɗinki sosai. Ki zo yanzu saboda ina da abubuwan yi da yawa." Batul ta yi dariya ta ce, "Ai ba ki da hankali, sai na faɗa wa Baba tukunna, idan ya ƙyale ni to shi kenan zan zo, idan kuma bai ƙyale ni ba kin san ba zuwa zan yi ba." Farida ta marairaice murya haɗe da cewa, "Na san Baba zai bar ki, sai dai in ke ce ba ki son zuwa, kuma idan ba ki zo ba na yi fushi da ke. Kuma kin san Yaya Abu in yana nan ba a yawo." Batul ce ta ce mata, "Ni ba ruwana, in zan faɗa mishi, idan ya bar ni to shi kenan, ai ba za ki iya ba, na san ki. Saboda ni ma ɗin na fi son ki zo, Yaya Abu yana gida, saboda ya ga wacce ta fi shi iya rashin son magana, dan ba zan taɓa manta, dan ba na manta halinku duk iri ɗaya ne. Ni dai yanzu a bar maganar, yanzu zan je in faɗa wa su anti zan zo wajenki." Ta ce, "To shi kenan."